جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
صباح الخير أستاذي، صباح الخير يا أم.
Suratul Fil ɗin nan, kamar yadda muka sani, wato ɗaya ne daga cikin surori wato na Makka, wanda ta sauka tun kafin wato Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wato a aiko shi, wato koya hijira daga Makka zuwa Madina. Abinda sura ke magana a kai, tana ishara akan wani irin abu da ya faru wanda tarihin duniya ba zai manta da shi ba, na wani azzalimin sarki mugu da ya yi ƙoƙarin tunkaran ɗakin Ka'aba don ya rushe shi. Wato sun zauna, sarkin Habasha da waɗanda suke tattare da shi sun zauna sun lura, wai menene dalili, menene zai sa a ce duk shekara ko kuma lokaci bayan lokaci daga ƙasashe na duniya kowa sai ya bar ƙasansu, kowa ya bar garinsu, ya tafi wani gari can da sunan ya je aikin hajji ko umra, wato garin Makka kenan. Tunaninsu sai ya ba su ba wani wuri ake zuwa ba, ɗaki ne ƙwara ɗaya tilo ake zuwa da sunan bauta a ciki. Sai suka fara tunanin, to me zai sa in ko wannan ne dalili, me zai sa ba za mu samar da ɗaki irin wannan a ƙasar mu ba? Wannan yasa suka kira magina, aka fitar da plan da komi, aka gina ɗaki samfurin yadda kake kallon ɗakin Ka'aba. Hikimar wannan gini shine a juyar da ƙwaƙwale da hankalin mutane masu zuwa garin Makka da sunan ziyartar ɗakin Allah mai alfarma don su dawo su rinka zuwa nan a ƙasan Habasha. Allah ta'ala ya ba da iko sun gina wannan ɗaki, sun samu nasara wajen gina shi. Wanda gaskin Larabawa shi kuma hamiyya ta ɗibe shi, sai ga idan dai sun yi wannan gini ne don su toshe ko su hana mutane, su kange mutane barin zuwa ɗakin Ka'aba, sai sun san wata ba su san wata ba, bare ya je ya ɓata ɗakin. Allah ya ba shi iko ya saɗaɗa ya je wannan ɗaki ya gandara kashi a ciki. Bayan ya aikata abin da ya aikata, wanda ya ƙara haifar da tunziri ga sarkin Habasha da sauran ire-irensu akan a tashi musamman dan aje wannan ɗakin ma na Ka'aban da ake ƙoƙarin gina shi ko da aka gina shi, ake ƙoƙarin sarrafar da tunani da ƙwaƙwalen mutane akan su je suna ziyartar ɗakin, to aje a rusa wannan ɗaki. Wannan dalili yasa ba su yi wata wata ba, suka nufi ɗakin Ka'aba da sauran rushe shi. Bayan sun isa wannan, kafin su isa garin ɗakin Ka'aba, kamar yadda darasin ma na shekaran jiya malam ya mana ishara akan wannan abin da nake faɗa. Bayan Allah tabaraka wa ta'ala ya ba sarkin Habasha dama ya nufi ɗakin Ka'aba da wato abe baɗan hawan shi, saboda isan mulki giwaye ma suka hau. Bayan sun tunkari wannan ɗakin Ka'aba, kafin su kai a gefen gari sai suka iske wato shanu ko kuma raƙuma na Abdulmutallib ana kiwonsu. Suka tarkata waɗannan raƙuma da sunan sun ƙwaci. Abdulmutallib yana cikin gari, labari ya iske shi cewa ga fa abin da ke faruwa, wannan raƙuma nashi wato an kama su. Bai wata wata ba, wato sai ya taso. Da ya taso ya zo bayan gari, ya samu sarkin Habasha da waɗanda suke tafi da shi, ya nemi cewa lallai su ba shi waɗannan raƙuma, raƙuma nashi. Suka ce abin mamaki da kai, Mun zo ne don mu rushe ɗakin da kake ko kuke takama da shi, amma ba ka yi maganar ɗakin ba sai kana maganan wato dukiyarka. Abdulmutallib da ya buɗe baki sai ce, eh, dalili kuwa wannan raƙuma ya ce nawa ne, ɗaki ko akwai mai shi. Saboda ka na tabbatar da cewa wannan ɗaki mai ɗakin zai kara abin shi ne, ku bani raƙuma. Suka ba shi raƙuma shi. Bayan sun ba shi raƙuma sun tunkari ɗakin Ka'aba don su je su rushe, Allah ta'ala bai ba shi iko ba. An sanya waɗannan giwaye su zan su ne za a yi amfani da su don rushe ɗakin. Abin mamaki, don raƙumin ko kuma duk a giwan da aka tunkari ɗaki da shi sai ya kwanta. Idan aka juyo fuskacin Habasha da shi sai ya zabara. Wanda ana cikin wannan yanayi shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko musu da azaban da ya hallakar da su kusan gaba ɗayansu. Allah ta'ala ya ba mu labari, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijil faja'alahum ka'asfin ma'kul. Allah ta'ala ce baka gani ba yanda Ubangijinka ya aikata da mutanen giwa, ashe bai sanya makircin su a cikin bata ba, ya aiko musu da tsuntsaye jama'a jama'a. Waɗannan tsuntsaye suna jifan su da duwatsu na yambun wuta. Ƙarken al'amari Allah ta'ala ce faja'alahum ka asfin ma'kul, wato ya mai da su kamar da dagaggen wato abincin dabbobi. Muka ce wannan sura tana da alaƙa da wannan sura, kamar Allah ta'ala sai ya ce li'ila fi Quraish. Na fata mun gani, kamar a ce Allah ta'ala ya haka da ya ƙara fito mana da sabo na Qurayshawa. Dama ɗabi'a ta Qurayshawa ila fihim rihlatu shita'i wa sayf, wato sabon su na tafiya lokacin hunturu da bazara. Mu dan tsaya nan gabar. Abin da nake ƙoƙari in nuna mana a wancan tarihi na farko, menene hikimar da ya sa Allah ta'ala ya hallakar da mutanen can? Wato Allah ta'ala ya ƙaddara haka ne, wato dan muƙaddima ne, shimfiɗa ne ake na aiko farin jaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ma malamai, Allama Al-Uthaymin Allah ta'ala ya masa rahama, a cikin littafin sa Tafsirin Samin ya ce, ya kuma a farkon al'amari Allah Tabaraka wa ta'ala ya bai wa ɗakin Ka'aba kariya, amma kuma ƙarken al'amari Allah Tabaraka wa ta'ala zai ba da dama, na daga cikin manya-manyan ma alamomi na tashin kiyama, ɗakin Ka'aban nan za a rushe shi. Hadisi ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce istakthiru min at-tawafi bi hadha al-bait. Annabi ya ce ku yawaita ɗawafi da wannan ɗakin. Ya ce fa ka'anni bi rajulin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kamar ga wani mutum nan ina kallon shi mai ɗan falafalan ƙwabri ya hau saman ɗakin Ka'aba, fa huwa ya hadimuha hajaran hajaran. Annabi ya ce na hange shi kamar gashi nan ina kallon shi ya hau saman ɗakin Ka'aba yana rushe ɗakin Ka'aba bulo bayan bulo. Sai malamai suka ce to ya al'amarin ya kasance? Can Allah ta'ala ya hallaka jama'a masu ɗimbin yawa har ma da giwaye don sun hara ɗakin Ka'aba, amma kuma nan ga mutum ƙwara ɗaya ma Annabi sama ya ce Allah ta'ala zai ba shi dama ya rushe ɗakin Ka'aba. Sai malamai suka ce wannan abu na farko, ɗakin Ka'aba tun farkon al'amari, tun ma kafin aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi ɗaki ne mai daraja, ɗaki ne mai kima. Mutanen zamanin suna ba ɗakin kima, suna ba ɗakin daraja. Wa wancan lokaci za ka samu a irin adawa da faɗace-faɗace irin na wato Larabawa a wancan lokaci, za ka iya ganin wanda ya kashe mahaifinka, wanda ya kashe ɗanka, wanda ya kashe mahaifiyarka, wanda kake neman shi wanted, idan aka ce an haɗu a ɗakin Ka'aba to ya ci alfarman ɗakin Ka'aba, ba a iya mishi komi saboda darajar wannan ɗaki.
To amma Allah ta'ala ya sani a ƙarshen al'amari idan tafiya ya tafiya, duniya ta kusa ƙarewa, to mutanen zamanin za su walaƙanta ɗakin Ka'aba, za su tozarta shi. A ƙarƙashin tozarta ɗakin da rashin ba ɗaki mutunci da ƙima da aka saba bashi a da, sai Allah ta'ala ya ba da dama sai a rushe ɗakin ma gaba ɗaya. Wannan na daga cikin manya-manyan alamomi na tashin kiyama, wanda ya sa ma Annabi sallallahu alaihi tun a wancan lokaci yake wanda duk ke har da harma, wanda duk ke da daman ya je ya aikin hajji ko ya umara ko ya je ya dawafi, ya faje ya yi. Lokaci na zuwa za a hana, lokaci na zuwa ɗakin zai rushe. Wannan kun ga an fara zuwa wurin, Allah ta'ala ya kare mu. Wannan hadisi ya inganta, yana nan cikin Sahih Bukhari, wannan kisa da nake bamu. Ina fata mun fahimci wannan. Allah ta'ala ya mana gudunmawa. To dama kuma ai mun sani idan tashin kiyama ya zo, Annabi sallallahu alaihi yana nuna mana la taqumu sa'atu illa ala shirarin nas. Kiyama ba za ta kasance ba sai akan ashiraran mutane. Wani hadisi Annabi ya ce ya nuna mana kiyama ba za ta kasance ba face sai a bayan ƙasa an rasa mai cewa Allahu da sunan bauta. Kiyama ba za ta kasance ba sai an rasa wanda zai kira sunan Allah da sunan bauta. Wannan yasa hatta rubutu da muke gani dara-dara na Alkur'ani mai girma, idan kiyama ya zo Allah ta'ala zai ɗauki abin shi, saboda ba mai karanta shi, ba mai mutunta shi. Shi kuma Allah ta'ala ya alkawari ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Mu ɗinnan muka saukar da Alkur'ani kuma mu ne za mu kare shi. Allah ta'ala ya taimake mu. Abu na gaba, 'yan uwa musulmi, muka ce wannan sura tana da alaƙa da surar gabata, ko kuma ma suran sura ne ƙwara ɗaya, an fassale su ne don muhimmancin wancan bayani da muka yi a farko. Allah ta'ala ya ce li ila fi Quraish ila fihim rihlata shita'i wa sayf. Abinda Quraisha suka saba da shi shine suna tafiya a lokacin hunturu da bazara, wanda wannan shine shahid namu. Allah tabaraka wa ta'ala wato ya ƙaddara wato fusulus sana, ya fassala mana wato yanayin shekaru na shekara da muke kallo. Allah ta'ala ya kasa mana aƙalla fasali ne guda huɗu. Akwai lokacin hunturu, akwai lokacin bazara, akwai lokacin damina, akwai lokacin abin nan. Waɗannan su ne fusulus sana, kamar yadda Ibn Rajab Alhambali, Allah ta'ala ya masa rahama, ya tabbatar mana. Musamman waɗannan fasalan guda biyu, da lokacin bazara da lokacin hunturu, Allah ta'ala ya sanya su ne don ya nuna mana tun a duniya akwai babban alama cewa akwai wuta idan an mutu, kuma akwai aljanna. Shi yasa Abu Huraira, Allah ta'ala shi kara masa yadda, wato yana cewa ishtakan naru ila rabbiha, wuta ta kai kuka zuwa ga ubangijinta, ta ce ya rab akala ba'adhi ba'adan, ta ce ya Ubangiji, sashi na fa yana cin sashi. Fa'adhina laha bi nafasaini, nafasin fi shita'i wa nafasin fi saifi. Bayan kuta ta kai kuka cewa sashin ta yana cin sashi, Allah ta'ala sai ya ba wuta dama ta numfashi guda biyu, numfashi ɗaya a lokacin hunturu, numfashi ɗaya a lokacin bazara. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa ashaddu ma tajidunahu min al-harri min samumi jahannam. Annabi ya ce mafi tsananin irin zafi garjan ranan nan da kuke ji, wato tafasa ne da numfashin wutan jahannama. Ya ce kuma mafi tsananin abin da kuke ji na tsananin sanyin nan, manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce numfashi ne na wannan wuta da Allah ta'ala ba ta dama ta yi. Allah ta'ala ya mana gudunmu. Har yanzu Ibn Rajab Alhambali, Allah ta'ala ya masa rahama, ya ce la shakka anna Allah ta'ala khalaqa li ibadihi daraini. Ya ce babu ko shakka Allah ta'ala ya halitta wa bayansa gida guda biyu, yujzihim fihi ma bi amalihim. Allah ta'ala zai sakanka musu da ayyukansu a waɗannan lokuta, a waɗannan gida guda biyu. Allah ta'ala ya sanya a duniya akwai gidan duniya, in an mutu kuma akwai lahira. A lahira kuma Allah ta'ala sai gida guda biyu, ya gidan aljanna wanda muna fatan Allah ta'ala ya sanya mu ciki, kuma ya gidan wuta muna roƙon Allah ta'ala ya kare mu. Allah ta'ala tun a nan duniya Sai ya sanya alamar da ake gane wuta a nan duniya, kuma ya sanya alamar da ake gane aljanna. Alamar da ake gane wuta shine tsananin zafi. Shi yasa ma manzon Allah sama ya nuna mana idan mutum na tsananin zazzaɓi, annabi ya ce alhuma, ko manzon Allah ya ce tsananin zafin zazzaɓi, annabi ya ce mana numfashi ne shi ma da to ko garwa shi ne na wutan jahannama. Annabi ya ce idan mutum yana haka dan sanyaya mashi jiki da ruwan sanyi. Haka nan kuma annabi sallallahu alaihi wasallam dangane da sallan azahar ya kwadaitar da mu kada mai sallan azahar a lokacin da ake cikin tsananin rana, saboda a wannan lokaci duka dai abin nan ne ana ƙoƙarin tunatar da wutan jahannama ne. Haka nan kuma idan lokacin bazara ya bazara, za a waye gari ko da cikin dare sai ka ji baka da sukuni, kana cikin damuwa, kana cikin tashin hankali, baka bacci. Idan baka kunna fanka, shi ma kanshi fankan zafi yake badawa. A nan sai Allah ta'ala ya kawo wani alama da kake gane aljanna, shine duk inda tsananin zafi kai da tsananin zafi, idan goshin asuba ya zo sai kaga Allah ta'ala ya baiwa, wato sai Allah ta'ala sai ya ba da wato wani iska kaje mai daɗi, kamar yadda ya zo a cikin hadisi, wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innal jannata tuftahu fi kulli lailatin fi sahari. Annabi ya ce dalilin da yasa kuke jin wannan sanyi da asuba, ya ce kowane dare idan lokacin asuba ya yi, annabi ya ce ana buɗe a gidan aljanna. Fa yanzuru Allahu ilaiha, sai Allah ta'ala ya kalli aljanna, fa ya ƙulu, sai ya ce, wato sai Allah tabaraka wa ta'ala idan ya kalli aljanna, wato sai ya ce da ita, ya ke aljanna, izdadi tayyiban li ahliki, ki ƙara daɗi, ki ƙara kwarjini, ki ƙara ƙamshi ga masu wanki. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce sai aljanna sai ta ƙara daɗi, sai ta ƙara ni'ima a daidai wannan lokaci. Manzo Allah ya ce fa zalika wato barju subhi sihri alladhi yajiduhu nas, wannan shine wannan sanyi na asuba da mutane suke ji, alama ne wanda Allah ta'ala yake nunawa wato cewa akwai aljanna bayan da can an tsoratar da kai akwai wutar jahannama. Allah ta'ala ya kare mu. Yan uwa musulmi, idan wannan fasali yayi, wato hatta sai da na Umar dan Khattab, Allah ta'ala shi kara mishi yadda, duba da cewa wannan fasali yana da buƙatan tanaje-tanaje da kuma tattale-tattale, saboda akwai wasu matsaloli da suke bijirowa a irin wannan lokaci wanda idan ba irin wannan lokacin ba kasafai ake samun irin wannan matsalar ba. Sai da na Umar yakan aika wa gwamnoni, yakan aika wa ministoci, yakan ce da su, jama'a, ya ku gwamnoni, ku sani fa ja ashita'u, yakan ce a wato hunturu fa ya zo, fahibu lahu ahibatahu. Annabi wato sai na Umar yakan ce musu hunturu ya zo, saboda haka ku yi ma hunturu tattali, ku nemo, wato Sayyidina Umar yakan ce ku nemo mahunturu asuf, wato ku samo huf, wato ku samo kamar ka ce rigunan sanyi a yanzu, ku samo ma jama'a hufi, ku samo ma jama'a safa wanda za su sa. A wancan lokaci kaga Sayyidina Umar ne a matsayin shugaban ƙasa yake baiwa gwamnoni umarni lokacin hunturu ya zo ga abe baɗan da ya kamata a kula da shi wajen lafiyan talakawa. Allah ta'ala ya mana gudunmu. To wannan lokaci idan hunturu ya zo, za ku samu a irin wannan lokaci hunturu idan ya zo, za ka ga Allah ta'ala yakan tsawaita tsayin dare kuma yakan gajarta tsayin rana. Da yawa idan hunturu ya zo, idan za ka yi lissafin awanni na dare, ka yi lissafin awanni na rana, za ka iske cewa awannin dare ya fi awannin rana yawa. Wannan yasa Abu Huraira, Allah ta'ala shi kara mishi yadda, wato yakan kwadaitar da yin azumi a irin wannan lokaci, har ma yana cewa wato azumi a lokacin hunturu ganima ne na musulmi. Magabata da yawa sukan kula, idan lokacin hunturu ya yi, za ka iski dare yana tsawo, za ka kwanta bacci. Idan kai mai saurin kwanciya ne, Za ka iske mafi yawan masallatai 7:30 kafin 8 duk an kulle masallatai an koma gida. Haka ne ko ba haka ba ne? Idan ka kwanta bacci sai kai bacci, kai juyi na farko, kai na biyu, kai na uku, kai bacci, bayan kai sandare ka haska coci da sai ga ƙarfe 9:30. Ka sake komawa sai ga ƙarfe 10. Ka sake komawa sai ga yanzu 12 yayi. Sai ka rinka tunanin anya agogon nan ba latti yake ba. Sai ka ɗauko waya sai ka sake kara ka ga dai fa 12:30 nan. Ka sake juyawa sai ya baka 1:30. Sai a kai lokaci kafin dare ya raba can ko kafin asuba ya idan ka ya ƙeƙashe babu bacci. Idan Allah ta'ala bai taimake ka ba sai ka ɗauko waya kai ta chatin, ko ba haka ba ne ba? Idan Allah ta'ala ya taimake ka sai ka ci riban wannan dare da raya shi, wato da ibada da Allah Tabaraka wa ta'ala shar'anta. Na daga cikin ibadar kuwa akwai qiyamul laili. Hadisi ya tabbata Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana nuna mana duk wanda yake neman farin ciki a rayuwa, duk wanda yake neman wato rayuwarsa ta tsayi, kuma duk wanda yake neman idan ya mutu ya je aljanna kai tsayi, to ya rinka sallar dare. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wata rana mala'ika Jibril ya zo mani ya ce ya Muhammad, ish ma shi'ita fa innaka mayyitun. Wato Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce mala'ika Jibril ya zo mani ya ce da ni ya Muhammad, ka rayu yanda kake so ka rayu, ka sani wata rana za ka mutu. Ko ba ka ba ne? In dai kana rayi to wata rana za a ce ka mutu. Kuma mutuwar nan ba ta da wahala, sauƙi gare ta. Landanan ne sai ga mutum ya kwanta ya mutu landanan. Yau ai akwai bawan Allah da suna magana da matan shi ya bangare, tana ci gaba da magana, ashe tana magana da gawa ne. An yi haka a garin nan ya fi dubu. Saboda haka landanan Annabi sai sama malaka Jibril ya ce ka rayu yanda kake so ka rayu, wata rana zaka mutu. Sannan ta ce ka malaka Jibril ya ce ka aikata duk abin da kake so ka aikata, amma ka sani fa innaka mujzi'un bihi, za a yi maka sakamako a kansa. Yace kuma ka so wanda duk kake son ka so, fa innaka mufariquhu, wata na sai ka raba da shi. Yace wa alam, kuma ka sani anna sharafal mar, mutunci da ɗaukaka na ɗan adam da zaman lafiyan shi, qiyamuhu bil laili, shine tsayuwarsa cikin dare. Duk wanda Allah ta'ala ya taimake shi yana tsayuwan dare, yana samun fa'idoji masu yawan gaske. Na daga cikin fa'idojin akwai wannan wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa kai tsaye, ya ce sharaful mar'i qiyamuhu bil layl. Shi yasa ma duk mai neman hatta duniyan nan an fi fulanan yanda za a same ta cikin dare, ballantana kuma lahira. Ka duba 'yan siyasan nan, sai ka ga mutum ƙarfe 2, ƙarfe 3 sai ka je su suna hayaniya da ya ce ai yanzu ma, ai yanzu dare kai da rana ba suke bacci, su dare shine lokacin fulanan duniya ake nema. Wala Allah shi yasa an ce mai hikima yake wala qad tasahara kullu man talaba al-ula wa sabiruhu laylan wa baydul anjami qad ghasa kullu man talaba al-ali ha'id fil umqi al-bahr, ya ce muzbidan mutayammim. Duk idan mutum yana neman duniya to za ga yana raya dare. Sai dai shi bambancin raya daren mai neman duniya da raya daren mai neman lahira, shi raya daren mai neman lahira ibada yake, ko ba haka ba ne? Saboda haka a wannan gabar za mu iya cin riban wannan lokaci na hunturu da wannan tsawon lokaci da muke da shi na dare ta hanyar kiyamar laili. Kuma kada mu ɗauka cewa za mu yi ƙiyamar lailin nan raka'a dole sai na yi dozin, dole sai na yi 11. A'a, ɗauki ɗan abin da za ka iya. Ina fata mun gani. Ɗan abin da za ka iya komin ƙanƙantan shi, raka'a biyu ne, to ka yi yau, gobe ka yi, jibi ka yi, ya fi ka yi raka'a 11 yau, gobe ka sare, jibi ma ka sare, gata ka kasa. Ina fata mun gani. Wato akwai asari na Abdullahi da Umar ko Allah ta shi kara masa yadda. Wato wata rana yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sau tare da yawa idan aka yi sallan asuba, idan aka zo aka kare sallah, sai ya miƙe sai ya ce wa jama'a, cikin ku akwai wanda ya ga wani abu cikin bacci jiya, ya faɗa a bashi labarin me ke faruwa.
Yace wata rana ina kwance da daddare sai ne mafarki. Ina kwance wasu mutane guda biyu ko mala'iku guda biyu sun zo sun ɗauke ni. Da suka ɗauke ni cak sai suka kai ni bakin ƙofar jahannama sai suka aje ni. Suna aja ni a bakin ƙofa, ina buɗewa sai na ga jahannama ne. Sai daga nan sai na farka baccin. Daga nan sai na farka baccin. Kaga akwai tashi hankali a wannan. Duk da yake dai ba a riga an shiga ba. Yana tashi mai zai faru? Ko da ya tashi ya ga asuba ya yi alula sai nufi masallacin manzo Allah sallallahu alaihi. An ƙare sallar asuba kawai sai manzo Allah ya kallo ya jiyo sai ya kalli mamu. Na daga cikin ladubba na liman idan yi sallah, wato yana cewa astaghfirullah ɗin nan sau uku, ya faɗi Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya zal jalali wal ikram, to ya juyo da ya kalli mamu. Wannan shine sunna a wajen liman. Sunna a wajen mamu ya tsaya yanda yake, ba laifi dai dan ya gyara zama dan ya balansin ko. Manzo Allah ko da ya je ya kalli mamu sai ya ce jama'a akwai wanda ya ga wani abu cikin dare ya faɗa a bashi labari. Abdullahi dan Umaru, to wannan tambaya a cikin jama'a, la tasalu an ashiya in tubdu lakum tasu'ukum, ko ba ga akwai matsala tambayan nan kuma a ba da ansa ya zan negative, ko ba haka ba ne? Sai ya tashi tsam ya ce sai ya tafi wajen yar uwarsa Hafsa, wato matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai je ba ta labari. Abin da ya gaya mata lokacin yana matashi kafin ya yi aure, ya ce baya rabo da kwanan masallaci, baya rabo da kiyamar laili, ya ce amma iyali na zuwa sai na daina. Shi yasa kuke ji wata na annabi ya ce kai madalla da Abdullahi da Umar, ina ma da yana sallan dare. A'a, sai ya ci ba ta labari, to jiya da daddare na kwanta ga abin da na gani, ga abin da na gani, ga abin da na gani. Ina roƙonki idan manzon Allah ya shigo ki tambayan min shi, amma kar ki ce mishi ni ne, ki ce mishi wani. Kun gane ko? Annabi ya gama sallama mutane ya abin nan sai ya shigo masallaci, ko ya shigo gida, ko da ya shigo gida na Hafsa sai ta tambaye shi, wani bawan Allah ya zo ya yi tambaya ya ce in tambaye ka, ya ce Abdullahi ko? Abdullahi ko? Sallallahu alaihi wasallam. A taƙaice dai kaga dai ta fasu. Ta ba shi labari ga abin da ya ce, ga abin da ya ce, sai ya ce ki ce mishi babu komi, ibada ne yake yi. A lokacin da yake ibadan nan Allah ta'ala yana son ibadan da yake, da ya daina shine sai Allah ta'ala ya masa sigina, ya nuna masa wannan ibadan da yake fa ya fa dawo ya ci gaba. Ina ba da mun gane. Shi yasa aka nuna mashi ai dama da yake ibada ina yake tsoro, wuta ko? To shi yasa aka kai shi bakinta aka nuna mashi, to yanzu ka daina tsoronta ne? Ina ba da mun gane. Sai ya koma ya ci gaba da abin. A shahid anan kun ga falala ne na kiyamar laili da kuma cewa ka ɗauki abin da za ka iya ka ranka yi kar ka daina. Wato kuma ta'aliki anan, bayan Allah na ƙwarai duk lokacin da suke wani ibada suka daina ibadan da Allah ta'ala ke so, wato Allah ta'ala baya bari su ɗauki lokaci a rayuwarsu, Allah ta'ala kan nuna masu sigina don su koma akan abin da suka daina. Shi yasa ɗaya daga cikin magabata yake ce, wato nakan gane tasirin saɓan Allah a cikin iyalina. Yace idan na yi abin da ba daidai ba, in na koma gida sai matana ta min ba daidai ba. To idan matata ta min ba daidai ba, ba laifinta nake fara kallo ba, nakan kalla menene alaƙa na da Ubangiji na. Sai ce idan na bi ɗakin ɗakin sai in ga zunubi na yi, shi yasa sai Allah ta'ala ya sa matata ta saba mani. Bayan Allah na ƙwarai da yawan gaske, wato Allah ta'ala na nuna musu irin wannan. Ina fata mun gane wannan. A ku lura Ahmadu bin Hanbal mana, lokacin da aka zo masa da labarin wani daga cikin almajiran shi jinnu sun make shi ko yana ta wutsal sun hana shi sukuni. Aka zo aka gaya Ahmad bin Hanbal ga fa matsala ya faru, almajiran ka wani ba lafiya.
Jinni sun sa shi gaba. Abadu sai cire takalmin shi ya ce ku je ku gaya mashi, ku je ku ce ma aljannan nan ya fita, in ya ki fita ku kwala mashi wannan diddigen takalmin. Dan sako ya ɗauki takalmin malam, kamar ka ce ɗauki takalmin liman, a ce mamun liman ne a nan masallaci ya ke faru. Aka samu mara lafiya yana surutai yana hayaniya, aka ce kai dakata, malam ya aiko, ya ce ko dai ka bar cikin bawan Allah nan ko kuma in dake ka da wannan takalmi. Sai ce wai ku dakata, Imam Ahmad ya bi Allah, dole kowa ya bi shi. Ya ce idan ya ce ma bar birnin Iraki baranta za mu yi dole, na tuba. So da yawa bayan Allah, Allah ta'ala kan nuna musu wani abu tun suna raye, don me? Su ƙara ƙode ma Allah idan na godiya ne, ko kuma su gyara idan kuskure suka yi. Nakan ba da wannan labarin, na taɓa gani wata rana na tafi masallacin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai na iski wato Malam Abubakar bin Jabir Aljazairi, Allah ya masa rahama, mai littafin Hadal Habib, mai littafin Aisar Tafasir, ina fata mun gane. Na je na same sa yana karatu. Sa'ar da na ci a ranar, ashe a ranar aka dawo majalisin. Ban sani ba ko ake hajjar da muke da kai ne. Na sami malam yana karatu yana kuka. Abubakar bin Jabir Aljazairi ya tsufa tsufan da a wannan lokaci akan zo da shi masallaci tun kafin lokacin sallah da kwatankwacin a kira sallah da minti 20 ko 30. Saboda cunkoso yakan riga kowane majalisi aje karatu da kama misalin minti 15 ko 20, saboda a samu a fita da shi saboda conjection. To yawa ya gari ya ga ya tsufa, ga lalurori, ga rashin lafiya, kawai ranar da ya zo majalisi sai ya ce a yi haƙuri, ya yi ritaya, ya yi rizanin, yanzu ya daina karantarwa. Kuna jin maganar nan? Sai ya koma gida. A ran da na je, na ce muku ranar ya dawo majalisi ko, shi na samu yana ba da labari, yana kuka, ya ce jiya da daddare bai bacci ba. Abin da ya faru da shi cikin dare ku yana kwance ne sai ya mafarkin ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya tunkari manzo Allah sai ga manzo Allah ya shamar. Kaga akwai magana. Ya tsaya cak. Bayan ka daina karantar da sunna na, hadisan da kake karantarwa ka daina. Fargigi sai ya farka bacci. Shine da farkawa ya sa aka watsa duk almajirai a dawo makaranta. To Malam Abubakar har ya bar gidan duniya bai daina karantarwa a masallacin manzon Allah ba. Shahid anan shine bayan Allah na ƙwarai idan suna ibada ko idan suna wani abu, Allah ta'ala kan haska musu tun a duniya. Allah ya mana gudunmu. Ba wannan muke ba, muna magana ne akan hunturu, yanda za mu ci riban hunturu. Haka ne ko? Allah ya taimake mu. Saboda haka daga cikin abubuwan da za mu lizimta, ya zan mu riƙa yawaita yin alola irin waɗannan lokuta, mu rinka zama da alola. Wato hadisin Mu'az dan Jabal, Allah ta'ala shi ƙara masa yarda. Wato dogon hadisi ne, amma dai a taƙaice Mu'az ya ce wata rana ihtabasa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zata gadatin fi salati subhi. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi ya jinkiri bai fito sallar asuba ba har sai da ta kai ma ana gab da rana ta fito, sannan bul sai ga manzo Allah ya fito. Manzo Allah yana shigowa, fa salla bina fa aujaza. Manzo Allah yana zuwa yayi mana sallah sai ya takaita sallar. Bayan ya takaita sallah ana gama sallamewa, manzo Allah ya ce makanakum, kowa ya tsaya inda yake. Bayan sun tsaya inda suke, yace summa aqbala alaina, manzo Allah sai ya fuskanto mu, faqala sai ya ce inni sa'uhaddithukum ma habasani ankum algadata. Yace na tsaye da ku ne don in ba ku labarin menene ya tsaye da ni ban iya fito muku sallar asuba ba. Yace inni qumtu min al-layli fa sallaitu ma qadara li. Cikin dare na tashi ina sallah, sai na sallaci abin da aka bani iko na sallata. Fa na astu fi salati, ina cikin sallah sai gengedi ya kama ni.
Hatta staiqantu, daga baya sai na farka. Ko da na farka, fa idza ana bi rabbi fi ahsani suratin, sai na ga kamar gani ga Ubangiji na a cikin mafi kyawun shi, a cikin mafi kyawun sura, wato in ji manzon Allah sallallahu alaihi. Ko da Ubangiji ya bayyana mani kamar yadda shi wato manzo Allah sama yake ba da labari, sai faqala ya Muhammad, sai ce ya kai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atadri fi ma yahtasibu al-mala'il a'la? Baka jin ana tattaunawa a sama, ko ka san akan menene mala'iku a sararin samaniya suke tattaunawa, suke misayan yawu? Qultu la adri ya rab. Sai na ce ya Ubangiji, ban sani ba. Yace ya Muhammad, atadri fi ma yahtasimu al-mala'il a'la? Sai ya kai Muhammad, ko ka san akan menene mala'iku a sararin samaniya suke tattaunawa? Yace thalatha marratin, sau uku Ubangiji na tambaya na, ni kuma ina cewa ban sani ba. Yace fara'aitu abin nan, ya ce wa ba kaffahu baina katafi, ya ce Allah tabaraka wa ta'ala ya ɗauki tafinsa sai ya sanya a tsakanin kafaɗuna, ya ce hatta wajadtu barada anamilahu, sai da na ji sanyin yatsun Ubangiji. Aqidar Ahlus sunna wal jama'a, Allah ta'ala ya tabbatar ma kansa yana da hannu. Aqidar Ahlus sunna wal jama'a, Allah ta'ala ya tabbatar ma kansa yana da yatsu. Wani iri? Irin nashi, ko ba ga wani ma wanda ya dace da shi. Ya ce can bayan Ubangiji ya mana haka, na ji sanyin hannunsa, ya ce a ƙirjina, fatajalla li kulli shay'in, ya ce duk sama sai kamar an yaye mani duk abin da ke sama, sai gashi ina kallo. Maganar da mala'iku ma suke, sai gashi ina kallo. Ya ce fa'arabtu, sai na gane tambayar Allah, tambayar da Allah ta'ala ke mani, ga an san ina ji. Faƙala ya Muhammad, sannan sai Allah ta'ala ya ce da ni ya Muhammad, fi ma yahtasimul mala'il a'la, ku ka gane akan menene mala'iku ke tattaunawa a sama? Qultu fil kafarat, sai na ce na gane suna tattaunawa ne akan abubuwan da ke kankare zunuban bawa. Qala, sai Allah ta'ala ya ce wa mal kafarat, to menene abubuwan da ke kankare zunubin bawa? Qultu, manzo Allah ce sai na ce naqalul aqdami ila juma'at ko ila jama'at. Cikin abubuwan da ke kankare zunuban bawa shine daga kafa ko ciratan kafa zuwa masallaci. Wani ruwan ya ce kasratul khuta ila masajid, yawan tako zuwa masallaci. Hadisi ya tabbata idan baya tako zai je masallaci, yana ɗaga kafar dama, Allah na ɗaukaka darajar shi, yana sokewa, Allah ta'ala na kankare zunuban shi. Yace wal julusun fil masajid ba'da salawat, cikin abubuwan da ke kankare zunubin bawa zama a wurin sallah ko zama a masallaci ba'da sala, bayan sallah. Wajen ya ce wanti zara salati ba'da sala. Gashi nan yi min sallah magariba ko ba ga ba ne ba, muna jira mi isha. Wannan zaman da muke yi Allah ta'ala na kankare zunuban mu ne, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan sai ya ce wa isbagul wudu inda al-makari ko alal karihat, cika alola lokacin da ake kyamar taɓar ruwa. Wani lokaci kenan? Na? Hunturu kenan. To kar ka yadda sanyi ya sanya ka manejan alola. Kuma ka ce isbag ko? An ce cikawa. Wato da yawa idan an ce isbagul wudu, ka san ya inganta ka iya alola ka wanke ɗaɗɗaya ko biyu ko uku uku ko ka wanke wannan sau uku, wannan su biyu, wannan su ɗaya ko? To idan an ce isbag, duk inda ake wankewa uku ka tabbatar kayi uku. Kuma kowace sallah kai mata nata, shine cika alula. Waɗannan abubuwa guda uku, in ji manzo Allah sun zama ya ce na gaya wa Allah su ne abubuwan da suke kankare zunuban bawa. Ƙala, sai Allah ta'ala sake ce da ni wa madarajat, To ka faɗi abubuwan da ke kankare zunuban ba, to wasu abubuwa ke ɗaukaka darajar bawa? Qultu, manzala ce sai na ce it'amu ta'am, ciyar da abinci. It'amu ta'am, duk wanda ke son Allah ta'ala ya ɗaukaka darajar shi ya rinka ciyar da abinci. Buhun masaran nan da aka ce a kawo a kai makarantar kafin Allah gaba, ko ba ga wani ba? In kana son Allah ta'ala ya ɗaukaka darajar ka, ka kawo shi. ₦100 nan da aka ce a ba da don taimakon marayu ko da 'ya'yan maguza wancan da suka musulunta, idan kana son Allah ɗaukaka darajar ka to ka kawo. It'amu ta'am, ciyar da abinci. Falakata hamal akaba amma adraka mal akaba fakku rakaba aw madha aw it'amun fi yawmin dhi masgaba. Kaman dai ma ai an zo yawmin dhi masgaban ma dai yanzu. Allah ya kare mu. Yace walinul kalam, da daɗaɗa da tausasa magana. Magana kai zan mai taushi, ya zan ba kai da kaushi a cikin mu'amalar ka, ba kai da kaushi cikin maganar ka, ba kai da kaushi. Allah ta'ala ce kulli ibadi ya qulu lati hiya ahsan inna shaytana yanzagu bainahum. Allah ce ka gaya wa bayina idan za su yi magana su zaɓi kalma mafi kyau su yi magana da shi. Ana son ya zan kana da taushin magana, kar ka zan mai kaushin magana, ya zan kana zaɓen magana. Malamai suka ce wanda duk zai magana ana buƙatan ya lura da abubuwa guda huɗu kafin ya magana. Abu na farko, me zai faɗa? Abu na biyu, wa zai faɗi mawa? Abu na uku, a ina zai faɗa? Abu na huɗu, faɗan me zai haifar? Kuna gane wannan? Mai za ka faɗa? Wa za ka faɗi mawa? Ko a ina ne kuma wajen da za ka faɗa? Sannan kuma menene aƙibar faɗa? Wani hadisi duk da bai inganta ba, aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nuna mana idan ɗayan ku zai magana ya duba ya ga aƙibar maganar, menene za ta haifar. Allah ta'ala ya mana gudunmu. Linul kalam, sannan wasalatu wan nasu niyam, wasalatu bil laili wan nasu niyam. Kun ji kuma ko? Ce sallah cikin dare mutane suna bacci. Sallah cikin dare a daidai lokacin sauran mutane suna bacci. To irin wannan lokaci, cikin abubuwan da ake buƙata a ci riban sa irin wannan lokaci, mun ji waɗannan abubuwa. Bari mu ƙara ke hadisin. Qala, manzo Allah sai sama ya ce sai Allah ta'ala ya ce da ni sal, to roƙa abin da kake so a baka. Annabi dan gata ko to ya addu'a, roƙa me kake so. Yanzu nan da aka yi tambayan nan, in kai ne aka kowa ya fara hararo, ko ba ga wani ba? Ko ba ga wani ba? Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ta'ala ya ce mishi sal, roƙa, tambaya. Kun ji abin da annabi ya roƙa? Qultu, manzo Allah ce sai ne ce Allahumma inni as'aluka fi ila alkhairati wa tarkal munkarati wa hubbal masakini wa an taghfira li wa tarhamni wa idha aradta fitnata qaumin fatawaffani ghayra maftun wa as'aluka hubbaka wa hubbi man yuhibbuk wa hubba amalin yuqarribuni ila hubbik. Wannan shi abin da annabi ya roƙa sallallahu alaihi wasallam. Yace Allahumma inni as'aluka fi ila khairat, ya Allah ina roƙonka ka taimake ni ka bani dama in ranka aikata alheri, wa tarkal munkarat, ya Allah ka taimake ni ka bani dama in nisanci miyagun ayyuka, wa anta taghfira li wa tarhamni, ya Allah ka gafarta mani kai mani rahama, wa idza aradta fitnata qaumin, ya Allah dan kai nufin jarraban wasu mutane fa tawaffani ghayra maftun, ya Allah ne ka kashe ni ba tare da ka sanya cikin wanda ka fitana ba. Wasalaka hubbik, ya Allah ina roƙonka ka sanya ni in zan mai ƙaunarka, Wa hubba man yuhibbu, da ƙaunar duk wanda ke ƙaunarka. Wa hubba amalin yuqarribuni ila hubbika. Ya Allah, ka sanya ni in zan ina son aikin da zai kusanta ni zuwa gare ka. Afwan, Allahumma in yasaka fil khairati wa tarkal munkarati wa hubbal masakin. Afwan, gaban yana da muhimmanci. Ya Allah, ina roƙonka fi'il khairati, ka bani dama in zama mai aikata alheri, ka bani dama in nisanci aikin ko in yasaka fil wa tarkal munkarat, in bar miyagun aiki. Sai ce wa hubbal masakin. Ya Allah, ka sanya ni in zan masu cikin masu son talakawa. San talaka ma alama ne na imani jama'a, ko ba gaba ne? Saboda haka idan ka yi kuɗi kaga kana kyaman talaka, to kana da matsala, baka tare da manzo Allah wallahi. Wato Allah bai haɗa mutum wuta biyu jama'a. Ka sha wuya a duniya, ka sha wuya a lahira, sai dai in kai kaso. In ma wani bai so ka ba a nan, Allah zai so ka a lahira. Ko babu komai ya tabbata a cikin hadisi, talaka sai ya shiga aljanna da kusan shekara 100 sannan mawadaci zai shiga. Da ba din ba din ba sai a ce goma talaucin ba. To amma shi kuma talauci matsala ne shi. Taba sakwace a yamu tsago. Allah ya mana gudunmu. Bayan manzo Allah sallallahu alaihi ya gama waɗannan, wa qala Rasulullah sallallahu alaihi, sai manzo Allah ya ce innaha haqqun. Yace kun ga magana nan da na gaya muku, wallahi gaskiya ne. Wa nake rantsuwa? Wallahi innaha haqqun fadrusuha wa ta'allimuha. Annabi ya ce ku koyi wannan, ku karantar da wannan. A shahid a nan, wato irin wannan gyara ɓasa da muka shigo a irin wannan lokaci, to kada mu bari wayoyinmu mu kuɗin da ne a bargomi ta chatin ya zama mu tashi mun sallah ko da raka'a biyu ba. Kada mu bari shaidan ya amfani da wannan lokaci mu kuɗin da dai a ɗaki mu ƙi fitowa sallar asuba. Lokaci ne da za ka ga masallatai na kuka ba a cika su, ko ba ga ne ba? Lokaci ne da mutane suke sallan safe ba na asuba ba, ko ba ga ne? Saboda ka yan uwa musulmi, ana nuna mana lokaci, amma dai a dunkule a taƙaice abubuwan da ake buƙata a wannan lokaci bayan sallah akwai kuma yawan azumi da rana. Da yawa magabata waɗanda su ma suke da lalurori suka sha azumin watan Ramadana, to sukan kintata irin wannan lokacin su yi azumi. Da yawa magabata wanda suke son yawaita azumin nafila sukan kintata irin wannan lokacin su, saboda zaka ga idan rana ne ke sa bugun azumi to babu rana, ko ba ga ne ba? Kuma sannan idan tsawon lokaci ne ke sa bugun azumi, shi ma lokacin babu tsawo. Haka ne ko? Sannan cikin abubuwa da aka karantar da mu a irin wannan yanayi, abubuwa masu haɗari da ake fuskanta, za ga idan wannan yanayin ya zo ana yawaita gobara, ko ba ga wani? Ana yawan samun gobara. Annabi sama ya karantar da mu wani hadisi mai tsada mai daraja, don mun san shi. A sanadiyar wani gobara da aka yi a garin Madina, aka zo aka ba manzan Allah labari wani gida ya ƙone gaba ɗaya. Manzan Allah sallallahu alaihi sai ce inna hadhihi nar inna ma hiya aduwwun lakum. Annabi ya ce kun ga wannan wutar maƙiyar ku ce, ko ba ga ba ne? A wani ruwaya da aka ba manzan Allah sallallahu alaihi labari sai ya ce wannan wutan maƙiyar ku ce, fa'atbi'uha ankum. Annabi ya ce in za ku yi bacci ku tabbatar kun kashe wuta. A wani ruwayar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ghattul ina'a wa aqi'u siqa'a wa aghliqul baba wa atbi'u siraja, fa inna ash-shaytana la yahillu siqa'in wa la yaftahu baban wa la yakshifu ina'in. Annabi ya ce idan dare yayi za ku kwanta bacci, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce gattul ina, a kwanukan abincin ku ku rufe shi. Ya ce randanku na ruwa ko tulunanku, Annabi ya ce ku ɗaura bakunansu. Ƙofofinku, Annabi ya ce ku kulle su. Kun sa irin wannan lokaci, wato kana can ka ƙudunduna su da kuma su zo su yi maka asa, ko ba haka ba ne ba? Kai kana nan ka ƙudunduna kana daren da iska, ashe ba iska ba ne, ‘yan iska ne. Ina fata mun gani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku kulle ƙofa, sannan ya ce ku kashe fitila. Ya ce fa inna shaytana, domin shaiɗan baya buɗe kofan da aka kulle, baya buɗe kwanan da aka kulle, baya kwance ɗaurin da aka yi ma kwano. Manzo Allah ya ce fa in lam yajid ahadukum illa an ya'tayida ala ina'ihi udan, idan ɗayan ku bai samu abin da zai kulle ƙofar shi ba, bai samu wani abu ba, sai dai in zai samu sanda ne kawai gindaya. Annabi ya ce gindaya sanda, wa yadhkuru ismallahi, ya ce bismillah. Ya ce dalilin da yasa na ce ku yaka fa innal fuwaisaka, domin 'yan ƙananun fasikan nan irin su ɓeraye, irin su jaɓaye, irin su tsakaye, Annabi ya ce tadrimu ala ahlil baiti baitahum, suna ƙona mutane gidansu cikin dare ba a sani ba. Wannan yasa kake kallon wani lokaci ba wutar lantarki, babu komai, a ce an yi gobara, gida ya ƙone ƙurmus, duk a gama binciken a ce dai haka Allah ya kaddara. Yana faruwa ko baya faruwa? Saboda haka ana son a kulle ƙofa. Imamun Nawawi, Allah ta'ala ya masa rahama, ya ce haza amun, da Annabi ya ce a kashe fitilla, ya ce wannan gaba ɗaya ne ta da fihi nar siraj wa ghairiha, wato lantarki da waninta ma ya ce ya shiga. Kun gane ko? Haka nan ya ce, haka nan waƙa zal qanadil mu'allaqa fil masajid, ya ce hatta irin fitillu da ake rataye su a masallatai, ina fata mun gane, wa ghairiha da waninsa, ya ce fa in khifa hariqu bi sababiha, idan ana jin tsoron gobara na iya faruwa saboda su, ya ce su ma a kashe su. Ina fata mun gane wannan. Wannan shine karantarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da yawa a irin wannan lokutan, saboda ƙarancin wuta da muke fama da matsalar son mai caji, akan bar farit a kunne da sauran yan wuta ya tashi ta ci gaba da aiki, ko ba ga ba? Akan sa cajin waya, wanda dukkan waɗannan kun sani riski ne, musamman duba da yanayin yadda ake ba mu wutan wani lokaci babu kai babu kai babu abin nan, ko ba haka ba ne ba? Saboda haka a taƙaice wannan shine kaɗan daga cikin abubuwan da na ƙoƙarin na tattaro. Sai dai akwai gaba muhimmi, shine yan uwa matasa, a irin wannan lokaci cikin matsalolin da ake fuskanta, gariza insani, gariza irin ta sha'awa da yawan mafarke-mafarke da sha'awa, to ya fi tashi a irin wannan season nan, ko ba ga ba ne? Wallahi wani ɗan uwa kullum nakan ba da misali, yake ce mana da watan irin waɗannan kwanukan idan sun zo, wato yakan yi mafarki sau 5 a dare guda. Ya ce babban musibar da yake fama da shi, tambaya ya mana akan taimama, kusan kullum da asuba taimama yake yi sallah. Menene dalili? Ba ya majarradin rashin ruwan ba kawai. Ya ce inda zai haƙe haka ƙarin shi a ƙasa haka, to an samu matsala, kuma bai da mata, kuma ga ba wuta, kuma kun gane ko? To irin wannan, irin kaga wannan season din yana da haɗari. Saboda haka matasa sai an kula. Saboda haka jawo hankali na anan, dole ne kuma cikin shirye-shirye da tanaje-tanajen da ya kamata mai masanyi a irin wannan, wanda duk ya san yana da laluran nan, to dole ya ɗauki matakai kamar guda uku, wato a fahimta ta. Abu na ɗaya, wato babu laifi idan ƙarfin sha'awar mutum ya kai irin wannan, to babu laifi ya nemi abe baɗan da akan samu a sha don a rage kaifin irin wannan sha'awar. Babu laifi. Ina fata mun gani. Na zauna a Sudan, na ga da yawa abincinsu da yawa, wato suna da irin waɗannan abe baɗe da sukan barbaɗa A cikin abinci ko a cikin abin sha, wanda ko da mugun mafarki yana yawan damun mutum, to insha Allah in yana shan wannan wato zai samu sassauci. Sai dai kuma wuce waje a kansu kuma yana iya ma mutum illa. Ina fata ban fahimci wannan. Mataki na biyu, samar da, alhamdulillah yanzu ana cikin wani yanayi ne, duk da yake ana fama da TLC da yawa, talauci, amma lokaci ne wanda yake ana samun flax ko wanda ya kamata kamar yadda iyaye da kakanni idan an haifi yaro, ko kuma in ce dai ba zan ce iyaye da kakanni ba, yanzu mutanen zamani yanzu za ga duk mai jego, wato cikin lawazim za ga akan tana zama mai jego, ana tana zama mata flax, ko ba ga ne ba, da aje ruwan sanyi ko wanda za ta sha ko wanda ruwan zafi wanda za ta sha ko wanda za ta ba jariri, ko ba ga ne ba. Kai ma ka ƙoƙari ka samu wannan saboda matsalar can. Haka ne ko? Sannan mataki na uku, wato har idan Allah ta'ala yana baka iko kayi aiki da wancan hadisi da muka ba da kana sallan dare, to ya kaga zaka tashi kana da ranar lokacin da duk abin da zaka kawar zaka kawar, har ma kai ibada kuma ka zo masallaci, sai ka kentaci. Yanzu nan ana sallan asuba, alfijir baya ketowa sai wajen 5 da kusan minti 20, ko ba ga ne? 5 da kusan minti 20. To kai ta baccin ka ma har zuwa ƙarfe 4, ai duk morewan duniyan nan kai, ko ba wani ba? In ƙarfe 4 yayi za ka iya tashi, za ka iya haɗa wutan ma haɗa wuta ne, ko ba ga wani ba? In ma menene za ka yi, har dai akalla kana da awa 1 da wani abu. To ya kamata mu kula, amma ba zai zan uzuri ba, ba zai zan hanzari ba a ce kullum kana zuwa sallan asuba kana yin taimama, ba zai zama uzuri ba. Ina fata mun gani. Naktafi bi hadha, wallahu ta'ala a'la wa alam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
صباح الخير أستاذي، صباح الخير يا أم.
E duniya a tafin hannu. Akram Hausa TV tasha a manhajar YouTube mai sauƙaƙawa al'ummar ta samun karatuttuka na malaman sunna har ma da ba da shawarwari ta ɓangaren addinin musulunci. Akram Hausa TV tana sanya muku karatuttuka daban-daban ɓangaren nasiha da ba da shawarwari bisa turban addinin musulunci. Jama'a za su gani kuma su amfana da gangariyan shirye-shirye da muke samarwa ƙarƙashin wannan tasha ta Akram Hausa TV. Domin samun shirye-shiryen wannan tasha, shiga manhajar ka ta YouTube a wayarka ta hannu. Bayan ka yi sacin, ka danna alamar ƙararrawa wato subscribe, za ka ci gaba da sabon shirye-shiryen tashar Akram Hausa TV cikin sauƙi da rahusa. Domin neman ƙarin bayani sai ku kira sa a lambar waya 08023880018. Sai mun ji daga gare ku.
Rai ake.